Yana da kyau mu sani cewa duk abin da muka ji shari'a ta haramta, an ce an hana a yi, to tabbas yana da cutarwa ne ga ɗan adam, shi yasa aka hana shi ya aikata. Cutar wannan ko ya zama physically ko emotionally ko spiritually. Idan babu wani cutarwa, to Allah ba zai hana ka ba. Idan an ce abu, dama hukunce-hukuncen shari'a akwai haram, akwai halas, akwai mustahabi, akwai makaruhi, akwai mubah. To malamai na cewa idan aka ce abu kaza haram ne, to an tabbatar da wannan abu yana cutar da ɗan adam ne. Saboda haka kenan duk wani wanda zai zo ya gaya ma kai musulmi abu kaza bai cutarwa, in dai ka ji abin a musulunci an ce an haramta, to yana cutarwa din. Wannan shine abu.